Zukatansu. Kaga wanda zai nuna maka addinin da yanzu ake ta shelan ƙoƙarin kawo a duniya, wani addini da tun da musulunci ya faɗa da shi, shi ma munafurci ne. Cikin wannan shekarar ai ga an kirkiro wani sabon addini. Turawan yammacin duniya da Yahudawa da wasu baragurbin musulmai suka so su tada wani addini sabo. Suka ce to su Yahudawa ba suna jingina kansu ga Annabi Ibrahim ba? Aka ce eh. Musulmai ma haka aka ce eh. Kiristoci ma suna jingina kansu ga Annabi Ibrahim? Aka ce eh. Suka ce to a samar da wani addini suna Ibrahimiyya mana. Eh, Ibrahimiyya kawai. Shi musulmi ya bar abubuwa da yawa na addininsa wanda Kristan da Bayahudi baya so. Bayahudi ya bar abubuwa da yawa na addininsa wanda musulmi da Kristan baya so. Kirista ya bar abubuwa da yawa na addinin shi wanda musulmi da Bayahudi baya so. A zo a samu wani central point. Eh, wannan abu mun yarda da shi, mu ma mun yarda da shi, mu ma mun yarda da shi. To sai a tasar da shi ya zama addini. Da haka a daina zuwa Makka ana yin aikin hajji. Ko kuna ganewa? Kaga wannan wata sifa ce ta munafikai aka ɗauko yanzu ake so a ƙara kawo ta cikin duniya. To amma Allah ya faɗa mana ma kana Ibrahimu.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Kaga sai Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan. Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba. Da ake cewa Yahuda suke cewa nasu ne. To Allah ya ce ba Yahudi ba ne. Wala nasraniyan, sannan ba Kirista ba ne da Kiristoci suke cewa nasu ne, walakin kana hanifan musliman. Allah ya ce ya ku musulmai naku ne. Eh fa da haka mu dama aka abun mu muke ai. Magana a ce wani wai mu ma muna jingina kanmu da shi da haka mu bar wasu abubuwa, a'a mu fa dama gida an gulce, dama aka dawo da gidan tsamiya, dama mu namu ne. Su ne yanzu 'yan cirani ake so a kawo su yi cirani.